Hukumomin mulkin sojin Burkina Faso sun tabbatar da daƙile wani yunkurin juyin mulki. Hukumomin ƙasar sun bayyana cewa sun gano tare da kuma daƙile wani shirin juyin mulki da aka tsara don kashe shugaban sojin ƙasar, Captain Ibrahim Traore, tare da kawo rashin kwanciyar hankali a ƙasar a ƙarshen makon da ya gabata. Ministan tsaron ƙasar Mahmudu Sana shine bayyana hakan a cikin wani jawabi da ya a daren ranar Talata, da ya nuna wani bidiyo da ke nuna yadda aka shirya kai hari ga shugaban ƙasar, ko dai ta hanyar harbe shi kai tsaye ko kuma ta hanyar sanya bam a gidansa a daren 3 ga watan Janairu, kafin a kai farmaki ga sauran manyan jami'an soja da na farar hula. Ministan ya kuma zargi tsohon shugaban ƙasar da aka hambara a shekarar 2022, Laftanar Kanar Henri Damiba, da tsara juyin mulkin. Rahotanni sun ce tsohon shugaban ya tara sojoji da magoya bayansa na cikin fararen hula, inda ya sami kuɗaɗe kimanin sefa miliyan 70 daga Cote d'Ivoire, sannan ya tsara lalata sansanin harba jirage marasa matuƙa kafin sojojin ƙasashen waje su shiga tsakani. Ministan ya ce an kama mutane da dama kuma ana ci gaba da bincike, inda za a gurfanar da su a gaban kotu nan ba da jimawa ba. Tun bayan karɓar mulki a shekarar 2022 ne Traore ya fuskanci yunkuri da dama na juyin mulki da tashin hankali daga ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.